A cikin bidiyon mu na yau za ku ji cewa 'yan sanda sun ci nasarar kama wani saurayi da ya kashe budurwarsa sannan ya cire mafitsararta domin yin maganin kuɗi a jihar Rivers. Haka zalika za ku ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta rufe wata makaranta sanadiyar kashe ɗaya daga cikin ɗalibinsu da duka. To kafin ku ji cikakkun labaran, ina fata za ku yi subscribe, sannan ku yi follow, ku like, ku yi share na wannan bidiyo. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon mu na yau. Manhajar ɗan Shosop ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon. Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya sauke manhajar ta hanyar garzayawa zuwa Play Store. Hukumar tabbatar da ingancin makarantu ta jihar Kaduna ta rufe wata makaranta da ake kira Al-Azhar Academy da ke Zaria sakamakon dukan ɗaya daga cikin ɗalibinsu mai shekaru 19, ɗan JS3, mai suna Marwa Sambo, wanda ya sanadiyar mutuwarsa har lahira. A wata sanarwa da Darakta Janar na hukumar Dr. Usman Abubakar ya yi a ranar Lahadin da gabata, ya bayyana cewa hukumar ta fara bincike akan lamarin kuma ta rufe makarantar har sai ran da aka kammala wannan bincike. Ga kuma abin da mahaifiyar yaron ta ce dangane da kisan ɗanta.
Duk wanda ya ga abin da ya fara da wannan yara, idan yana da cikakkiyar imani, wallahi sai ya ji ba daɗi. Saboda yau ka kai ɗanka tarbiyya ne makaranta, ka kai shi makaranta, wani irin makaranta ne za a ce ana koya ma 'ya'ya tarbiyya, za a ce an yi duka har da fella, har da taka cikin yaro da taka kanshi da cire haƙura? Wannan ba makaranta ce ta tarbiyya ba, malaman ba su da tarbiyya.
Da gaske ne an cire haƙorin shi?
An shigar da haƙori, ba su fita ba, amma sun shige.
Sun ga gawan?
Gawa na gani, wallahi tallahi na ga gawan wani yaro nan gaba ɗaya shi inda ka san an ƙona. Haka nan ya ruɗu ruɗu bayan shi nan a faffashi nan guje jikin shi babu inda babu tabo. Kayan da suka tuɓe mishi daga shi sai gajeren wando. Bayan sun mishi assembly, sun bugi wannan yaro, suka ja suka kai shi office. Allah kaɗai sa abin da suka yi mishi a office. Sai su suka jawo suka kawo shi bakin bayi suka ije mutum. Ka duba mutum da daraja, a kawo mutum gawon shi bakin baya ije. Yara saboda tausayi yan makaranta su ne sukan ce burin je in fitsari, sai su je su sai wata, su je su juya shi aka sirri ba su ga ko zai tafi, su yanka ihu, masu jinnu mata yana tashi suna ihu suna kada su class, ku tafi ko muku abin da muka yi mishi. Saboda Allah, ina adalci ga malamai a nan wajejen? Ba adalci ga malamai. Wallahi wallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Allah ya bi mana kadi. Muna buƙatar abu mana hakkin wannan yaro tsakani da Allah. Hukuma ta shiga mana wannan cikin wannan, saboda idan aka bar su ma da wani abin da za su yi sai ya fi haka. Idan aka bar su, wallahi sai ya fi haka abin da za su yi. Saboda mu ba inda akwai da muke da fita, mun fita mun yi bore. Wallahi da mun je mun yi bore, saboda ba mu a kudanci muke ba, mu a nan arewaci muke. Wallahi an zalunci wannan yaro, mu kuma an zalunce mu. Ubangiji Allah ya bi mana kaji.
To Allah ya samu dace. A jihar Rivers kuma, rundunar 'yan sandan jihar sun ci nasarar kama wani mutumi mai suna Damian Okoluke, ɗalibi da ke mataki na 400 a jami'ar Port Harcourt, da zargin kashe tsohuwar budurwarsa mai shekaru 20 domin yin maganin kuɗi. Budurwar tasa dai ta kasance mai karantar biochemistry mataki na 300 a jami'ar, wanda tun da daɗewa aka samu rahotannin ɓacewarta, sai a jiya ne aka samu nasarar ganinta a gidan masoyinta, amma kuma a mace. Rahotanni sun bayyana cewa masu gadin gidansu ne suka kama shi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin fitar da gawan nata bayan ya yi gunduwa-gunduwa da namanta. Nan ne aka kira jami'an tsaro suka kama shi. An tabbatar da cewa an samu wasu sassan jikinta daban da ya haɗa da mafitsararta da sauran wasu abubuwa da zai kai wa bokan da ya mai alƙawarin yin maganin kuɗi. To a halin yanzu dai wannan mutumi yana hannun 'yan sanda, kuma har yanzu hukumar 'yan sanda bata ce komai ba dangane da lamarin. To masu kallo na, me za ku iya cewa akan waɗannan labarai guda biyu? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Ina fata za ku yi subscribe wa YouTube channel ɗina mai suna Bash TV Hausa domin samun ingantattun labarai akan kari. Kar kuma ta ku follow, ku like, ku share idan kuna kallon mu daga Facebook ko kuma TikTok. Ni ne naku Bash nake cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.